Adalcin shine da muke nema akan wannan al'amari a matsayinmu na 'yan jihar Zamfara kuma al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Abin da ya zo da ni wannan kafa yanzu shine ina son in yi kira da kuma tuni ga mahukunta da kuma gwamnatin jihar Zamfara. Yanzu magana ta gaskiya, an kai mu bango. Kowace gwamnatota da suka wuce, kama daga Matawalle, Abdulaziz Yari, ga wannan gwamnati mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, yes, muna yaba ma ƙoƙarin da suke yi akan wannan al'amari na samar da tsaro da kuma kawo ma al'umma ayyuka na cigaba. Lallai mu al'umma wannan ƙasa muna yabawa da jinjina ga mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare bisa ga waɗannan muradu nashi na sabunta jihar Zamfara into a better state. To amma dai mu ɓangaren mu na al'umma ƙasar Ɗan Sadau, gundumomi biyar da muke da su: Ɗan Sadau, Kuyanbana, Bindin, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi. Za mu iya cewa mu a nan ɓangaren ba mu shaidi abu ko ɗaya ba daga ciki. Health sector da gwamnatin jihar Zamfara ke yi, mun ga ɓangaren Maru ta Arewa an gyara masu general hospital nasu, an samar da wasu abubuwan more rayuwa, wanda mu a yankin mu babu wani abu guda da gwamnatin jihar Zamfara za mu iya cewa gashi mun gani a zahiri an yi muna ɓangaren lafiya don ceto mu daga halin da muke ciki. Idan ka zo ɓangaren ilimi, an gyara makarantun ne na garin Maru, amma ƙasar Ɗan Sadau babu wani guda da an kawo ma gyara mata block ko ɗaya daga ciki. To mu a matsayinmu na wannan al'umma, kuma al'umma ce da muke masu biyayya da ɗa'a ga gwamnati da muradunta, muna godiya ga mai girma gwamna dukkanin bisa ƙoƙarin da yake yi na wannan ayyuka da yake kusan wurare muna gani, amma dai mu a yankunan mu na Ɗan Sadau ba mu gani ba. Haka ma ɓangaren ita kanta local government a ƙarƙashin jagorancin Jabaka, Bello Muhammad Jabaka, muna ganin yadda yake hoɓɓasa na harkar kai ziyarce-ziyarce, ziyarar jaje game da abubuwan da suke faruwa a yankunan Maru ta Arewa. Mu a yankunanmu, shin mu ba 'yan Maru ba ne? Ko mu ba mu da alhaki gare shi na ya ziyarci halin da muke ciki? Ina jin yana saman mulkin nan aka tayar da bama-bamai wurare daban-daban, ba mu ji ko a kafar siyasa sadarwa ba, ko a gidajen talabijin, ko a wasu wurare inda ya jajanta ma al'umma wannan yanki. A baya-bayan nan an samu afkuwar yawan hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane akan hanyukan Ɗan Sadau. A baya-bayan nan 'yan bindiga sun shiga wani gari aka ce ma Manya da Sabon Birni, sun kwashi kayan noman da suka noma, suka ci karansu ba babbaka, amma ba mu ji mai girma da ta Muhammad Bello Jabaka ya jajanta ma al'ummar wannan yanki ba, ko ya kai masu ziyara yadda ya saba yi, domin muna ganin ƙyas abu ya faru yankin Maru ta Arewa ta gudu za ka ga ruga ya je ya kai masu jaje. Shin mu ba mu daga cikin al'ummar da yake wakilta ne ko kuma ka shugabanta? A wannan ɓangaren muna neman adalci ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma shugabannin hukumar ƙaramar hukumar mulki ta Maru, domin Allah ya sani muna neman adalci. Mu ma mutane ne, kuma mutane ne da kuke da buƙata da su, don lokacin zaɓe mai wanda ya gabata mun ba da gudunmuwanmu. Haka zaɓen ƙananan hukumomi, al'umman Maru mafi kaso mai tsoka wanda suka yi abin da ya kamata na kawo Honorable Bello Jabaka a wannan kujera. Domin mafi munin abin da ya fi damun mu ma a yankin masarautar Ɗan Sadau, an yi SA na local government kwara 17, daga cikinsu kwara 12 'yan Maru ta Arewa ne. Shin mu ba mu da waɗanda suka cancanta a ba SN nan ne a yankunan mu, ko kore su kaɗai suka yi mu cancanta, ko kuma su kaɗai suka wahala da tahiyarka? Saboda haka mu ba za mu lamunci wannan al'amari ba. Za mu so a mana adalci kamar yadda su al'umman Maru ta Arewa suke. Da ƙarshe, Zan ƙara kira ga mai girma gwamna, wallahi muna da buƙatu kamar yadda mun ka ga kana gabatar da su a sauran yankuna na jihar Zamfara. Kullum da an tashi maganan ayyuka a yankunan mu, sai a ce muna under red zone. Ni ina ga zaman lahiya, zaman lahiya, wallahi tallahi mun hi garin Maru, mun hi Jabaka, mun hi Ruwan Ɗoro zaman lahiya. Domin ɓarawo dai yanzu a halin da muke ciki yanzu cikin garuruwan mu, wallahi ɓarawo bai sai shigo cikin garin mu ba, sai dai ya tare mu kan hanya mun da mu zo neman sayan kayan abinci ko wasu abubuwan masu masarufi. Amma dai ba dai ɓarawo ya shiga irin garuruwan mu ba wallahi. Amma muna gani a baya bayan nan barayi nawa suka sha shiga garuruwan mu kamar da wasu garuruwa gefe. Amma da an tashi magana an ka ce haƙƙoƙa ne a kai mana ayyukan moran demokuraɗiyya, sai a ce muna under red zone. Amma muna nan muna cikin wannan gwamnatin, mun ka ga ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu ya je garin Ɗan Sado ya ma asibitin su renovation. Haka ma ya je Ɗan Kurmi ya ma asibitin su renovation. Shin shi da shi me yasa bai kalli wannan yanki a matsayin red zone ba sai gwamnati? Ko shi kenan mu ba a da buƙata da mu sai sadda aka zo zaɓe? Ba mu ba mutane ba ne, sai lokacin zaɓe ake neman mu, ake neman mutane yankin mu. To magana ta gaskiya, daga yanzu mu ba za mu lanci wannan abun ba. Mu mazan mu da matan mu da dattawan mu, wallahi tallahi kowa ya sani ba a mana adalci. Saboda haka irin abun da muka gani, adalcin da mai girma gwamna da shugaban karamar hukumar mulki suke ma sauran wurare, mu ma al'umma ƙasar Ɗan Sadau muna buƙatar irin wannan adalci. In ba ko so aka yi mu a ce an kai mu Kaduna ko kuma an kai mu yankin Kebbi ba, amma in dai jihar Zamfara muke, to a mana wannan adalcin da aka ma sauran wurare, aka ma sauran ɓangarora na mara lokacin gama. A ƙasar Ɗan Sadau gaba ɗaya cikin garin Ɗan Sadau ke da general hospital. An ce za a gyara general hospital kowace local government na kowane wuri, mu ba mu da ko guda. Ɗan Sadau ne ke da ita, kuma sai a hankali. Ƙasar Daraga kuma tun daga ɗan Bindin, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurin babu general hospital. Wasu ma daga cikin marasa lahiya in abu ya yi ƙarfin primary health care ɗinmu, za ka ga a ce zuwa Gusau. Matsalar tsaro da ake samun taron hanya ko kuma waye, wasu ma ɓangarorin Kebbi suke zuwa don a duba lahiyarsu. Saboda haka cikin adalcin da muke nema a muna, mai girma gwamna, cikin waɗanda garuruwa, ko dai a zo Ɗan Gulbi ko a zo Ɗan Kurmi ko Bindin, a gina mana general hospital kamar sauran wurare. A matsayin mu ma za mu iya zuwa idan mun samu damuwa ta matsalar asibiti wadda ta haƙ ƙarfin primary health care, a ruga a zo general hospital a duba matsalar mu. Da ƙarshe muna godiya daga ƙoƙarin da mai girma gwamna ke yi na samar da hanya ta Gusau zuwa Ɗan Sadau. Duk da aikin muna ganin yana jan, yana ta hawainiya. Muna so mai girma gwamna da Dauda Lawal Dare ya tsawata wannan kamfani na Banta ta Ansawo da su motsa aikin nan na jan gwiwa, saboda an ce mana wata 18 za su yi suna wannan aiki, amma gashi har yanzu ko kilomita 20 ba muga sun yi ba cikin kilomita 105 da muke da su na wannan aiki. Muna godiya ga mai girma gwamna domin yin wannan hanyar ba ƙaramin taimaka mana yake yi ba a wannan ƙasa ta mu ta Ɗan Sadau, ba ƙaramin kawo muna haɓaka tattalin arzikin mu zai yi ba. Amma dai muna buƙatar a duba mana kokenmu da ne da baya na ɓangaren ilimi da kuma harkar lahiya. Ya kamata a fara kula da su kafin ma wani abu mai muhimmanci daga ciki, kamar yadda mun ga ana yi ma wasu ɓangarora, a masu titin kuma a masu samar da harkar ilimi kuma a samar da harkar lahiya. Muna godiya mai girma gwamna, Allah Ubangiji shi riƙa maka. Mai girma gwamna, Allah ya sa ga a kunya.